Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda a tare suka juyo zuwa gida, inda Abubakar ke nuna jin daɗin shi. Sai tambayar Wada yake yi labarin kowa a gida, yana ba shi amsa. Sun iso gida inda suka samu matar gidan kamar kullum a falo zaune tana kallon TV. Ga kuma littafi da kwaf wanda ke nuna cewa wani abu ta sha a jikin shi, amma bata kawar ba ko ta wanke. Ganin Baba Wada bai wani sa Sadiya farin ciki ba sam. Duk da ta gane shi, ta san cewa za ta iya jin labarin iyayenta a gurin shi. Sun dai gaisa sama-sama da shi, inda hakan bai wa Baba Wada daɗi ba sam. Amma sai dai ya dake saboda ya san cewa ba gurinta ya zo ba ai. Abin da Baba Wada ya fara lura da shi shi ne ganin da ya yi Abubakar ke ta ƙoƙarin yin hidima da shi. Da mamakin haka ya kwana a ɗakin da Abubakar ya gyara mai, ya kuma kai mai ‘yan abin buƙata na rayuwa. A gida hankalin mahaifiyar Wada duk ya tashi don rashin ganin shi da bata yi ba tun daren jiya. Hakan ya sa duk ta shiga cikin wani yanayi, don Wada bai taɓa yin hakan ba. Bayan majalisar malam ya tashi ya ɗan dogaro sandar shi irin wanda malamai tsofaffin Hausawa sukan yawan riƙawa zuwa cikin gida. Wanda sashin malam ɗin kusan shi ne na farkon shiga gidan. Shimfiɗar shi dama a gyare yake tun kafin ya shigo. Da zarar ya shigo ya zauna, matan gidan surukan shi za su dinga kawo mai gaisuwa. Daga sashi-sashi na gidan suna cewa "Baba, barka da shigowa." Yana cewa "Barkanku dai." Idan kuma jikoki ne sai su ce "Sannu baba." Sai ya ce "Shin wane ne wannan?" Wanda ya yi gaisuwar sai ya faɗi sunan shi, shi kuma ya ce "Yawwa." Ko kuma ya ce "Au kai ne? Ko ɗan nema, ba kai barci ba kenan." Sai bayan duk kusan 'yan gaida Baba Malam sun gama sintirinsu, sannan matan malam suke isowa gurin shi. A lokacin yana ƙoƙarin gyara zama da kyau don abincin da ta gabatar mai da ruwan sha. Sai bayan ya gama ci ne sannan maman Wada ta kawo zancen rashin ganin ɗanta tun daren jiya. Shiru malam ya yi don shi ya ma riga ta gane cewa Wada bai gida tun dare, don ba da shi suka yi sallar asuba ba yau. Mama ta ce, "Wallahi tun ɗazun jiranka nake yi ka taho in gaya maka. Jiranka nake yi ka dawo in gaya maka. Shin Saratu, in ban da abinki, sai yanzun da dare za ki gaya min Wada baya gida ko ya ɓata? To ina kike so na je?" Da sauri ta ce, "A'a malam, gani ne kana cikin jama'a shi ya sa ban gaya maka ba." Nan malam ya fara faɗa sosai a kan rashin faɗa mai da Mama Saratu ta ƙi yi da wuri. Baba Buhari aka fara kira sai sauran 'yan uwa, inda a take hankalin mutane duk ya tashi a lokaci guda. Kusan a tsaye ranar 'yan gidan suka kwana, don dai su a sanin su Wada bai san ko'ina ba, iyakar shi cikin gari. Baba Sama'ila, wanda sai da safe ya dawo daga ƙauyen da ya tafi lodin shanu don kawo wa kasuwar Garko da za ta ci washegari. Shi ne ya fara cewa shin ko dai Lagos Wada ya tafi ne inda Abubakar ya tafi? Baba Buhari ne ya ce wane? Shi ne ya fara cewa shin ko dai Lagos Wada ya tafi inda Abubakar ya tafi don ya gwada masa hanyar Kurmi, in ji Baba Sha'ibu. Baba Buhari ne ya ce wa rabu da ɗan yau ka ji? Ai tun da ka ji Sama'ila ya ce to haka, to akwai dai dalili. Malam da ke jin muhawarar 'ya'yan nashi ya ce, me ya sa ka ce haka? Baba, kwanakin baya da na dawo yake tambaya ta, wai nawa ne kai mutum Lagos da nan Kebbi. Shi ne na tambaye shi waye zai je Lagos ɗin, shi ne ya ce min wai wani abokinsa ne zai je. A hankali take ƙoƙarin miƙa hannunta don ta buɗe kwallar da aka ba ta. Sai dai duk a cikin tsoro take yin hakan, amma zuciyarta ya ƙagu ta buɗe. Saboda tana tsammanin kuɗi ne masu ɗimbin yawa a cikin kwallar aka yi mata na sihiri, kamar yadda take zato. Amma tunaninta ya fara harbawa ganinta a cikin dukiya. A nan tunaninta ya fara harbawa ganinta a cikin dukiya tana yadda take so da kuɗi. Jawo kwallar ta yi zuwa tsakiyar ɗakinta a hankali, wurin da haske yake. Daga tsugune da take ta miƙa hannunta ta buɗe kwallar a hankali.
Cikin wani irin gigicewa ta jefar da murfin kwallar a gefe guda tana mai faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na shiga uku ni Ladidi, me na ɗauko wa kaina a gidan duniyar nan?" Ƙara kai idonta ta yi a karo na biyu don ta dubi kwallar ta ƙara ganin abin da ke ciki karo na biyu. Amma ina, sam ba za ta iya jure kallon wannan mugun halittar da ke a cikin kwallar ba. Wani irin halitta ne tamkar fuskar mutum ɗan adam a ciki, amma da wasu irin abu baƙi ƙirin kamar gashin dabba ko kiyashi suna bin shi. Ga abin wani jalo-jalo da shi kamar ja-ni in ja ka, yana wani irin yawo-yawo a cikin kwallar. Da farko ta so ta nufi waje da gudu don neman agaji, amma kuma sai ɗan nutsuwa ya shigo ta. Amma kuma sai ɗan nutsuwa ya shige ta, take tunanin to me za ta ce wa mutane a kan abin, bayan an san cewa wannan kwallar ba nata ba ne ba. Motsi ta ji kamar za a shigo sashin nata. Cikin wani irin dakiya ta jawo murfin kwallar ta rufe shi da sauri ta tura ƙarƙashin gado. Sai wani irin zufar tashin hankali ke tsarto mata daga cikin jikinta. Waje ta yo don ko ɗakin yanzu ba ta buƙatar wani ya shiga ciki. Samira ce ‘yarta ta dawo daga sashin ƙanin mahaifinta inda akwai ‘yan mata har kusan mutum biyu sa'o'inta. Duk da Samira yarinya ce, to amma ta ɗan kula da rashin nutsuwar hankalin mahaifiyarta a wannan lokacin. "Mama, mene ne wai? Ko kukan kazar ne ke damun ki? Kin gani kenan. Na ga kamar gabaki ɗaya hankalinki a tashe yake." "Samira, wallahi ba na son ɗiban albarka. Kin ji ni? Haka dai kawai za ki ƙaƙalo min sharri." "A'a mama, Allah ya ba ki haƙuri, wallahi gani na yi gabaki ɗaya a hargitse kike." Yo Allah, yau Allah ya gwada min mara kunyar yarinya. Ba ta kai ga cewar yarinya ba sai suka ji kukan kazar tamkar a tsakiyarsu. Mama Ladi ce ta riga Samira ja da baya a cikin tsoro. Samira ma ta biyo bayanta. A ɗan tsorace, duk da dai ita ba ta ga abin tsoro a kaza ba. Abubakar shi da Baba Wada suka shiga kasuwa inda ya mai sayayyar tsaraba masu kyau da tsada. Wada bai yi tsammanin cewa Abubakar zai yi mai irin wannan tsarabar da ya mishi a yanzun ba. Don dai shi a zaton shi Abubakar iya albashin da zai ishe shi ciyar da iyalan shi ne kawai a hannun shi. Amma sai ya ga ya yo mashi tsaraba kamar hauka. Tun daga malam manya har zuwa iyayensu maza sai kuma matan gidan. Wanda ya sa a sayo mai 'yan kayayyakin da zai yi don sana'a da su irin waɗanda babu su a nan arewa. Mota guda aka yi mai shata har zuwa birnin Kebbi shi kaɗai. Sai dai tun a mota Wada yake shawarar yadda zai ba wa malam labarin irin yadda ya ga zaman Abubakar da matar shi a can Lagos ɗin. Amma kuma yana ganin kamar in ya faɗa abin da ya gani a can bai kyauta wa Abubakar ɗin ba, irin yadda ya mai wannan alherin mai yawa. Shi ko Abubakar ji ya yi kamar kada ƙanin mahaifin nashi ya tafi, saboda yana son shi a ranshi. Sai dai kuma tafiyar nashi ya mai daɗi don gudun kada ya daɗe tare da su har ya fahimci irin rayuwar Sadiya. Hakan ne ma ya sa ba ya yarda su ci abinci a gida. Gidan abincin da ke a unguwarsu yake kai Wada ya ce duk sanda yake da buƙatar abinci ko wani abu na ci ya je gurin. Inda ya biya mutanen masu shagon abincin kan yadda za su kular mai da shi. Sai da motar su Wada ta fara shigowa arewa, sai wani uban tsoro ya ziyarci zuciyar shi a lokaci guda. Take Malam Manya ya faɗo mai a rai da kuma yadda ya bar gida ba tare da ya faɗa wa kowa ba. Tsoro ƙarara ya bayyana a fuskar shi, jikin shi har ɗan rawa yake yi don bai san da wane fuska zai isa gida ba. Wata zuciyar ta ce mai ya dake kawai tunda har ya samu buƙatar shi ya biya, kuma ga shi ya samo jarin da zai dinga sana'a, ya huta da zaman banzan da suke a 'yar shiyya shi da abokan shi. Ita kam Samira fita ta yi abinta inda Mama Ladi ta koma ciki a hankali. Cikin tsoro ta jawo hijabinta tare da rufe ƙofar ɗakinta da kwaɗo. Gidan Hajja ta silale ta nufa hankali a tashe, don ji take yi tamkar abin da ta gani a kwallar yana biye a bayanta. Mama Ladi hankali a tashe Hajja ta ganta, don haka ta ja ta zuwa ɗaki saboda kada mutanen da ke gidan ta musu sayen kaya su ji zancensu. Sai da ta gama koro wa Hajja yadda al'amarin nata yau ya wakana tas, sai Hajja ta washe bakinta wanda ya rine saboda cin goro. Cikin jin daɗi da farin ciki ta ce, "Ki ce min aiki ya yi kyau kenan Laduwa." "Wani irin aiki ya yi kyau? Ina gaya miki abin da na gani kuma na ji cikin ƙwallon. Aiki kam ya ɓaci wallahi." Mama Ladi ce ke faɗa wa Hajja haka. Kamar wacce za ta yi gulma ta matso kusa da Mama Ladi ta ce, "Yanzu komawa za ki duk inda kaza wadda ta yi sabon haihuwa Wadda kika ji dodonki na kuka irin ta, shi za ki samo ki kai a yanka maki. Ko don jinin shi kaɗan kika samu, ki zuba a cikin ƙwallon ya wadatar da ke. Shi kenan buƙata ta biya, Laduwa. Ido waje Mama Ladi ke kallon Hajja, cikin sarƙewar murya ta ce, Hajja, shin me kika ce? Kin san ko me kika faɗa? Shin ni Laduwa zan ta yin duk wagga abin da kika Shin ni Ladiya zan dinga yin duk wannan abin da kika lissafo min? Cikin nuna ɓacin rai Hajja ta ce, to wa kike son ya ta yi miki hakan? In kin samu kuɗinki da wa za ki yi bishasha? Babu ko sallama Mama Ladi ta miƙe, duk da ta ji muryar Hajja tana magana amma bai sa ta tsaya ba don sauraron ta ba. Sai dai kunnuwanta ya jiyo mata Hajiya na cewa in dai har baki ba shi abin da yake so ba, walla yau kina rasa wani a gidanku. Tafe take tana haɗawa da tuntuɓe, sai faman sababi take yi a hanya. Bayan ta koma gida ne duk abin duniya ya dame ta, don tunawa da kalaman Hajja na ƙarshen da ta yi. Alwala ta yi ne ta shiga ɗaki don gabatar da sallar azahar saboda lokaci ya gabato. Bayan ta idar ne ta zauna ta dinga jero irin addu'o'in tsari da ta yi dama. Bayan ta idar ne ta zauna ta dinga jero irin addu'o'in tsari da ma wanda ba na tsari ba. Hakan ne ya sa ta ji wannan ƙwallon ya rage kukan da yake yi. Sai dai duk da haka hankalin Mama bai kwanta ba sam. Yau ce rana ta farko da ta yi nadamar ƙulla ƙawance da Hajiya a rayuwarta. Mai gidanta ya hane ta da hulɗa da Hajiya amma duk ta ƙi. Haka ma Malam Manya da kanshi ya sha faɗa mata cewa ta rage shigewa Hajja, amma sai ta ga kamar suna mata ƙyashi ne da hassada. Da dan sun ganta tare da wacce za ta yi mata hanyar ci gaba. Yadda ta ga dare haka ta ga rana, don ta kasa rintsawa, kuma ta hana kowa ranar kwana a ɗakinta. Dama Malam Buhari ba a ɗakinta yake ba a ranar. Tun da asuba bayan idar da sallah, Kwalla ya fara maimaita kukan shi irin na jiya sosai. Don na yau babu ƙaƙƙautawa, don kuka yake yi bilhaƙƙi. Mama Ladi hankalinta ya ƙara tashi sosai, ga ta duk ta zabge a lokaci guda, ta wani rame. Bayan an idar da sallah Baba Buhari ya gama ganawa da mahaifin shi. Direct sashin Mama Ladi ya nufa don su gaisa, don haka ɗabi'ar shi yake dama. Zaune take a ƙofar ɗakinta cikin tashin hankali, ta yi tagumi da hannu guda. Tun daga nesa Baba Buhari ya gane cewa babu lafiya. Ladi, lafiya dai ko? Baba Buhari ke tambayar da cikin sanyin murya irin nashi. Maimakon ta ba shi amsa sai ta kasa daurewa ta sa kuka. Hankalin Baba Buhari ya ƙara tashi inda ya ce, Subhanallahi, me ya faru? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.